Ina ƙorafi akan Alhaji Ibrahim Alasan Rasko. Na san shi ya shiga soja. Da sani na yanzu shekara wajen 30 tun kafin ya haihuwan farko. Yawwa, to ya shiga soja, Navy ne, imam ne a gidan soja. Sai ya yi shekara 15 sai ya yi ritaya. To ni ban san ya yi ritaya ba. Zai kai yaran shi makaranta a kan layi na wata MS makaranta. Sai muka gaisa, ya ce, "Anti Jummai, kina nan?" Muka gaisa. Sai na ce, "A kun an yi posting ɗinka ne ka dawo Kaduna?" Alhaji Ibrahim sai ya ce min ai ya yi ritaya. Anti Hauwa bata gaya miki cewa na buɗe kamfani ba na ejen kaiwa da dawowa na alhazai da masu aikin umara da suwaye ne? Sai na ce to bari in tambaye yara ko za su bar ni in tafi aikin takari. Sai ya yi dariya, sai ya ce ni na san yadda kika yi wahala da yara suka zama mutane, yaushe za su bar ki ki tafi? Sai na ce to ina da sirkina Mubarak, an rushe kasuwan Kawo, ba su da wurin zama, duk komi ya lalace, ɗan kasuwa. In zai je zan shawarce shi, in zai je sai a kai shi aiki. Sai ya ce me adadin karatun shi? Sai na ce yayi national diploma. Sai na ce kuma yana direba, yana tuka wannan motan tifa. Sai ya ce a wannan za a yi da shi. Sai na ce mishi to shikenan. Sai na kira Mubarak, sai na shawarce shi. Sai Mubarak sai ya ce to bari ya ga ma iyayen shi. Sai je ga ma iyayen shi, sai baban shi ya ce ai wannan abun aka same shi falillahi hamdu, a duba a gani. Sai na ce to shikenan. Sai na kira Ibrahim, sai ya ce kira mishi Mubarak. Na kira Mubarak, ya gan shi, sai ya tambaye shi, ya tambaye shi komai ya wuce. Sai ya ce min to zai je ya tambayo yin da biza da komai da komai da abin da za a yi. Sai ya zo sai ya ce min, "Anti Jummai, an ce 550,000." Sai na ce mishi to bari in sai da yan abin nan ɗina, abin da yake hannu an fara baka. Sai ya ce min to. Sai na ce to ni dai makiyaya ce, ina sana'a cikin gidan, ina sa kaji kai da kai da kai haka. Sai ya ce min to zai ga ma wancan, in ya yadda in ringa bashi kuɗi a hankali a hankali. Sai ya ce min to shikenan. Sai ya zo sai ya ce mini, "Anti Jummai." Na ce mishi na'am. "Mutumin nan ya ce zaki bada 150,000 ya fara aiki." Sai na ce mishi to. Har da shi muke nemo kwastoman da zai sayi kaji. Za mu karya da shi da safe a gidana. Za mu wani lokaci zai zo har mu gama abinci na rana, yana nan a cikin gidan. In ɗauki kuɗi in bashi, na fara bashi 50,000, na zo na bashi 70,000, na bashi 15,000, na bashi wasu 6,000 cikin azumi. Ƙarshen je ya ce min to biza ma har ta fito. Anti Jummai, na ce na albishirinki, biza ta fito. Sai na ce mishi kina da babban waya? Na ce a'a, ni na botis ne. Ya ce waye a cikin gidan? Ce yara duk sun fita sun tafi aiki. Sai na ce sai dai Sa'adiya. Sai ya turo ma, sai ya ce Halima ta kira shi da wayan da layin da take WhatsApp. Sai ta kira shi, sai ya turo mata biza din. Sai ya ce biza ya fito, ajalan ajalan idan ba a bada wannan kuɗi ba biza za ta yi isfiya kwana 30. Na tattara abin da nake da shi na miƙa mishi, muka tafi. Sai ya ce mini in zo mu tafi wajen Alhaji Garban, ejen ɗin ogan shi, yana Tudun Wada, mu je in ga inda zan kai. Na ce a ni Alhaji Ibrahim kai na sani, ni ban san wani Alhaji Garba ba. Sai ya ce a Anti Jummai, ai gwamma ban sani da rayuwa ta kasance ba, ki zo mu tafi. Muka kama hanya muka tafi da Masa'udu da Mubarak da shi. Muka je, Alhaji Garba ya fito layin shi.
Mama, dan matsar da abun magana.
Alhaji Garba ya fito layin shi, suka shiga wani shago, ni da Mubarak muna jikin moto da Masa'ud yaro na kenan. Ni gaske suka ƙirga kuɗi 550,405 suka ƙirga. Masa'ud ma har ya cika, wasu kuɗi ba su cika ba, ya cika ya bashi. Muka dawo gida, sai a nan Alhaji Garba sai ya ce tafiya in Allah ya kai mu sati 2 ko kwana 10 Mubarak ya shirya. Na ce to Mubarak, je ka ga mu iyayenka. Sai Mubarak ya je ga mu iyayen shi. Tafiya babu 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 babu. Shi nan na gani abun yana so ya shafe ni, ba kasuwa ga yara a gabana. Sai ne mishi magana, sai ya ce mini ai idan ba, sai na ce mishi ni fa kai na sani Ibrahim, da rai na ɓaci na ce kai na sani. Sai ya ce in ba kira me ya ci gawayi Hajiya Jummai, ai dole in karɓo miki wannan kuɗin, ni kika ba ni, dole in karɓo miki wannan kuɗin. Bai bani ba, bai bani ba, bai bani ba har shekara 2.
Shikenan sai na kai shi EFCC nan kan Wurno Road Badarawa. Su kuma suka riƙe kes ɗin shekara 1 da wata 2. Ni nike kiransu. Oga dukkan in na kira shi ba zai ɗauka ba. Ni nike kiransu. Ni ba a haɗa mu ba ni da shi a ji meye magana na ko meye maganan shi. Suka ce wai sun kamo Alhaji Garban sun ajiye shi watan shi 2 a wurin. Ni dai ban gan shi ba kuma ba a kira ni ba kuma ban sani ba. Shikenan sai akwai a gida duka na kira inda za mu yi sulhu tun kafin kai EFCC din. Na kira ƙanin shi guda biyu, Alhaji Musa Alasan da Alhaji Ibrahim Ɗanliti, police ne. Jin shi yaron ma a ɗaki na yawanci ya girma.
Mama.
Na'am.
Nawa ne kuɗinki a hannun Ibrahim?
766,000.
Kika ba Ibrahim?
Na ba Ibrahim hannu da hannu.
Ina ya ce zai kai ki?
A zai kai Mubarak wannan.
Mubarak.
Bahraini.
Bahrain.
Eh.
Me zai je a Bahrain?
Yawwa, dama ya ce ko tuƙi ko paket ɗin dabino ko kayan juice a kamfani.
Mama.
Na'am.
Yanzu a Najeriya ba a samun aikin tuƙi? Ku yi haƙuri mama, saboda mutanen da suke kallon wannan shirin ya kamata ne mu dinga har gobe muna son mu dinga wayar da kan al'umma ne. Mama.
Na'am.
700,000 da wani abu akwai da 60 ɗan kaɗan za a ƙara a sai mishi motar da zai dinga tuƙi nashi na kanshi a nan Najeriya, kuma inda ya iya riƙewa daga Abuja ka tafi Kaduna ka sauke fasinja, daga Kaduna ka ɗauko ka kawo Abuja, in dai ka san me kake yi an sai motar da ya dace, a wata za ka dinga ajiye naira kamar miliyan 2 naka na kanka. Ku yi lissafi ku gani. In dai ka san me kake, ka san motar da zaka siya wanda zaka dinga ɗaukan fasinja kuma ka riƙe motar da kyau, sai ka dinga haɗa irin wa'innan kuɗaɗen mama.
Ɗan hajiya, wallahi na ba yaron nan shawara haka. Akwai yayana wani ciyaman Capital Hore zai sai da motar shi. Na ce Mubarak mu sayi wannan moto na ɗaukan kaya irin kamar motar signboard ɗin nan, nan Gwandosa ɗin nan. Na yi, ya ce mun hajiya tana ba da matsala a kai. Na ce to mu koma kasuwa tun daga shago yanzu an tashi a ƙofar gidana, ka dinga kawo manjanka da man gyaɗanka da shinkafanka tun da inyamuran nan suna kawo maka da, to mu ci gaba da haka. Wallahi yaron ya ƙi, wallahi duk na ba da shawaran wannan, kuma yana ji na yanzu haka.
Wani shekara kika ba da wannan kuɗi?
Bari duba wannan.
Wani shekara kika ba shi kuɗi ya kai yaron ki Bahrain?
Yau shekara 4 da wata 2.
Shekara 4
da wata 2.
Dan hajiya, akwai wani dan jan hankalin jama'a da zan yi akan wannan al'amarin.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, duk mutumin da ya zo ya ce maka zai kai ɗanka ƙasar waje ya je ya yi tuƙi, ba gaskiya ba ne. Saboda me? Ƙa'idodin tuƙinsu daban ne da namu a nan. Sannan mutum ba zai ɗauke shi ƙasa da shekara 1 ba yana koyon yadda ake yin tuƙi a garin kafin a ma ba shi lansisin garin har ya fara tuƙi. To hikiman da yake cikin wannan al'amari, an ɗauki mutum an kai shi gari, ba aiki yake ba tsawon shekara 1. Saboda in baka da aiki a ina za ka zauna? Waye zai rinka baka abinci? Su fa a ƙasar waje fa wata-wata ake biyan kuɗin gida fa, ba shekara ba fa. Kuɗin haya wata-wata ake biya. Kuma waɗannan ƙasashen Larabawan da ake magana, babu ƙasar da za ka biya ƙasa da miliyan 1 a wata a kuɗin gida. To ka gani, mutumin da ake tunani in ya je wuri zai samu aiki har ya fara turo kuɗi gida, Shine sai ya je ya zauna tsawon shekara ɗaya. Tsawon shekara ɗayan nan ma ba wai lallai ba ne in yayi wannan jarrabawa na tuƙi zai samu. Ni akwai abokina da ya tafi Ingila, shekaransa 3 kafin ya samu lansisi. Shekara 3 yana zuwa, don in ka je in ka faɗi shi kenan, ba za ka dawo ba sai bayan shekara. In ka je jarrabawan tuƙin in ka faɗi ba za ka dawo ba sai bayan shekara. To shekara hudun nan 700,000 ɗin nan ba sai an ƙara wani kuɗi ba yadda ka faɗa ɗan hajiya. 700,000 zai sayo mutum mota a nan Najeriya da babu wani ma matsalan da za a ce wai sai ya san yadda ake tuƙi da sharuɗan tuƙi, shiga hanya kawai zai. Tunda mu karya doka a nan ba wani abu ba ne. Mutum ma sai ka gansa ya samu kuɗi ya sai mota, ko L ɗin nan ba zai sa ba wai saboda wai yana jin kunya. Shi gashi babban mutum ne ya samu kuɗi ya sai mota amma baya so a gane ko ya yake yi. Sai ka ga ya shiga hanya kawai dai yana ta kwaɓa mutane hanya, yana ta bubbuge motoci. To dan Allah dan annabi jama'a, duk wanda ya ce akwai aiki a ƙasan waje har aikin ma sai ya zaɓa, ƙarya ne.
Sosai.
Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, yaudara ne. Kawai su karɓa kuɗi a hannunka, in ma kai sa'a ma har yaron ka ya tafi to zai je ne shiga wahala. Yawa yawancin wannan agent ɗin ba su da wani alaƙa da wannan ƙasan. Kawai su dai sun san yadda ake sai ma mutum tiket, ake ma mutum bisan ruɗu. Saboda yawa yawancin visan su ba na gaskiya ba ne.
Ga ta nan.
Sai mutum ya je garin kaga an tare shi, an kama shi, an ce ai wannan visan ba na gaskiya ba ne. Yanzu ka duba wayancan abun nan ɗin nan da muka yi kwanaki dan hajiya.
Na'am.
Sunayen mutane ne aka rubuta da larabci da turanci da namban passport.
Sosai.
Ya zo nan yana tunƙawo wai an bashi visa.
To
kuma sai musu yake yi.
Kaga wani gara da ka tuna min babanmu coach. Kaga wannan ƙorafin, wa'inda suka san ƙorafin sun sani. Yanzu haka maganar da nake da ni da kai babanmu coach, wannan matar Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un. Kaga abin da baiwa Allah nan maman nan take gudu.
Shi take gudu.
Shi take gudu. In ka ji bayanin da take yi, shi take gudu. Hakkin mutane.
To baiwar Allah na Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kuma mun bincika mun gane lalle lalle da gaske ta rasu.
Wallahi.
Ga kuɗin bawan Allah nan a wuyanta.
Ga kuɗin bawan Allah nan a wuyanta. Sai mutane su dinga karɓan kuɗin mutane kamar ba za su mutu ba. A manta wai za a mutu. Kun ga rayuwa.
Wallahi.
Ga irinta.
Shi mama wannan bawan Allah da kika bashi kuɗi shi a ina yake zama, ya kuma aka yi kika san shi?
Ni na san shi fiye da shekara 40, na ce maka tun ban haihu na farko ba. Ina nan kusa da gidana, bayan gidana ne, maƙwabcina ne.
Ai wanda ya san ka shine dama zai cutar da kai.
Maƙwabcina ne.
A ba mu nambar shi mama.
To.
Sannan ƙorafin da muka yi na jiya, babanmu coach, na maman nan Hadiza Ari. Mun ƙara samun wata nambar shi. Ka san ba za mu manta ba, za mu ci gaba har sai mun samu maman nan haƙinta.
Da izinin Allah.
Insha Mun ƙara samun lambar.
Insha Allah. Ai shi wannan ɗan sandan da yake ta wani ɓaɓatu jiya yana ta maganganu zai gane kuran shi.
Ba ɗan kaɗan ba. Insha Allahu.
Saboda yana wani maganganu ne kawai na rashin gaskiya.
Da Allah ku tafa wa babanmu
Idan kana da gaskiya ba za ka yi irin wannan abin da ya ba.
Sosai.
Ka zo da bakinsa ya ce bai san maman ba, amma wai mu je mu nemi lawyer. Wanda baka sani ba aka yi kasan tana da lawyer.
Sannan ya ma san ƙorafin kenan tunda har da muka fara gaya mishi ya ce wai an kwaɓa.
Eh, wai an kwaɓa.
To kenan ya san me tsakanin shi da mama kenan.
Kuma wai ya ce wai bai san ta ba.
Tunda Mun yadda mun kwaɓa.
Wai ba abin da ya haɗa shi da ita.
Mun yadda mun kwaɓa, to mun faɗi wani abu kenan wanda bai kamata mu faɗi ba kenan. In dai mun kwaɓa.
Eh, an tona masa asiri tunda mun ce ya tambayi mama miliyan 1 ta ba da kuɗi.
Wai mun kwaɓa.
Ai wannan kuɗin ya zama ai bala'i.
Leburori ma yanzu da mixer suke amfani, ba sa kwaɓa ƙasa da hannu, balle shi da zai ce mana mun kwaɓa.
Ƙwarai da gaske.
Mun kwaɓan. Wai kuma wai jami'in tsaro. Ba za ka saurari mutane ba.
Ai ba kowane jami'in tsaro ba ne dan hajiya ya san darajan aikin da yake yi. Kana aikin al'umma kuma wai kai ne zaka ce wa mutumin da za a je a kwatan masa aikin sa ya baka kuɗi har miliyan 1.
Babanmu coach. Babanmu coach.
Na'am.
Yau za mu kira, muna gama ƙorafin mama da sauran ƙorafe-ƙorafe da ke ciki.
Za mu kira shi Ɗantani, shi wannan ɗan vigilante ɗin kenan. Sannan za mu sake Eh, sannan za mu sake kiran shi wannan ɗan sandan Ibrahim yake ko?
Shi wanda ya ɗauki yaron mama. Eh, dole ne ai.
Idan Ibrahim ya gane da suwaye waya jiya ko zuwa yau, ya mai da hankalin shi jikin shi, to in ba haka ba kuma sai mu sa masu kallon mu da suke faɗin duniya su taya mu su kira shi su gaya mai gaskiya.
Kai, subhanallah.
Za mu kira Ibrahim Alhassan a gyara.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Ya Rabbi.
Da wannan gidan, da izinin Allah, azzalumai sun shiga uku.
Sai sun ji Sai sun ji kunya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ibrahim Alhassan ko?
Eh.
An bar shi Ibrahim Alhassan kenan yanzu za mu kira. Mama, sunanki kika ce?
Hajiya Jummai Gagare.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
Yawa, ina gajiya?
Lafiya lau, Malam Ibrahim Alhassan.
Eh, ina ji, ya ayyuka?
Lafiya kalau, suna na Usaini Abdulkadir dan Hajiya.
Na'am.
Eh, ina kiran ka ne kai tsaye daga shirinmu na Brekete Family Arewa wanda yake zuwa daga gidan rediyon Human Rights Radio and Television.
Ya ayyuka?
Eh, lafiya kalau. Da ni da kai muna kai tsaye, duniya tana jin mu a rediyo da talabijin akan wani korafi da wata mama ta kawo.
Na'am.
Eh, mama kika ce sunanki?
Hajiya Jummai Gagare.
Hajiya Jummai Gagari.
Na'am.
Na wani kuɗi da ka karɓa a hannunta naira 700,000 da nawa?
Da 66.
Da 66 a yanda mama ta ce mana, da sunan cewa za ka kai wani ɗanta Bahrain.
Mubarak sirikina ne.
Zai je zai yi aikin tuƙin mota ko kuma aikin
Fakitin dabino ko minerals.
Packaging ɗin dabino a can Bahrain.
Eh, ko dabino. Kamfani sun sa ya
Shine mama ta kawo ƙorafinta, muka ce to bari mu kira ka.
Shekara 4 da wata
Kamar yadda take muku, ni ne zan kai shi from the initial stage, ba ni zan kai shi ba, ta sani. Akwai wani bawan Allah da yake yin aiki.
Ta sani. Eh.
Ni na raka ta wajen ne take magana da shi.
Amma wa ta ba kuɗi?
Da kuɗinta. Ta bani kuɗi. Ba shi nake so kai ka.
Ina ji.
To ina jin ka.
Ta je da kuɗinta a hannu, sai da yi mata bayani komai da komai, sannan ta ɗauki kuɗi ta bashi, da ni da ita da wanda zai tafiya da ɗanta. Ta tuka mota da kuɗinta ta. Ni dai na san mutum kuma na san yana yi, domin ya yi ba su ɗaya ba su ba a ƙasa. Da abin ya zo bai yi ba, ta ce a dawo mata da kuɗinta. A lokacin yana cikin yin aikin, ta ce ita abin ya daɗe ba ta so a bata. Muka yi ta roƙonta nan da yake haƙuri, ta haƙuri, ba ta haƙura ba. Daga baya sai deciding kawai zai ba, sai ya samu replacement wanda za su yi ba.
Da za ka ɗan ɗaga muryanka ka kawo wayan kusa da bakinka saboda mu ji ka.
Yawwa, to daga nan sai abin bai yiwu ba, saboda yana cikin yi ta nuna mai cewa ita gaskiya abin ya daɗe ba ta so. Ya ce to idan ba ta so ta yi haƙuri, ya samu replacement sai ba ta.
Me yake yi? Me yake yi?
Na'am?
Me yake yi?
Shi wanda zai kai yaron Bahrain din. Yawwa, to ya ce zai bata kuɗin ta. To ta ce shi kenan, har suka rubuta agreement da shi. Dan ranar farko ma da ta kai mishi kuɗi, ya rubuta agreement akan cewa ya karɓi kuɗi a hannunta. Ya kuma bata takardan. Ni na riƙe takardan ma, sai daga baya da sai bata so, na ɗauki takardan na bata, na ce to ga takardan agreement ɗin da kuka yi, saboda ya zama shaida a gari. So God so kind, lokacin ta san gidan shi, ta san komai da komai. Akwai lokacin da ta tashi ta tafi har gidan. Ta je gidan ta same shi da shi da 'ya'yanta suka zauna, har da wani ana cewa Ibrahim. Suka tafi, ya je suka zauna, suka rubuta agreement akan cewa bata na zai bata kuɗin ta lokaci kaza.
Ibrahim.
Duk takardun komai da komai yana hannunta. So yana ganin ita dan disappointing saboda bai samu replacement din ba akan maganin biyan ta kuɗin ta.
Ibrahim.
Ita ɗauki case ɗin, take ita gaskiya ba za ta iya ba, za ta yi case EFCC. Ta ce mata ki yi haƙuri. Duk wayannan abubuwan da ke gani wani abu ba ne wanda ba zai wuce ba, saboda kuɗin nan ba billions of naira ba ne, although abin da mutum yake da shi shine yake da shi, amma ki haƙuri zai biya ki.
Ibrahim.
Da ta matsa, da ni da ita da ɗan uwanta muka tashi muka EFCC, mu duka har da ita, muka je muka yi filing ɗin case ɗin.
Ibrahim. Ibrahim.
Na'am.
Kai ka ɗauki mama ka haɗa ta da mutanen nan?
Ni na nuna mata mutumin, amma ni bata bani kuɗi ba. Abin da nake so ka gane kenan, kan kai ka inda abin yake.
Ibrahim, ka ji ma wani magana da kake yi cewa wai kuɗin ba billions of naira ba ne, to 700,000 a shekara 4 da suka wuce har yanzu ba a bata ba, kuma ba billions of naira ba ne. Sannan 700,000 a shekara 4 da suka wuce nawa ne yanzu?
Ta ɗauki kuɗin, amin, ta ɗauki case ɗin ta kai gaskiya. Ni babu case ɗin a hannuna. Kuma EFCC suka kira ni.
Mama.
Suka gaya min cewa ki nemo wannan mutumin.
To saurara ka ji, ina zuwa, bari in je kusa da mama, ina zuwa. Mama.
Na'am.
Wa kika ba kuɗi?
Aji Ibrahim Alhassan Rasku.
Ƙara maimaitawa, kika ba kuɗi?
Alhaji Ibrahim Alhassan Rasku. Kuma mun je gaban sarki Rafin Guza, mun zauna da shi, ya tabbatar shi ya karɓa. Kannan shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a gaban su ya tabbatar, a gaban Alhaji Gagare, a gaban Ibrahim Lawai Munumfashi, a gaban Alhaji Aminu, a gaban kannan shi duk na kira su na sanar da su, kuma sun kira shi sun mushi magana. Mutum 9 duk sun san da haka.
To wannan magana ta faɗi ne kawai on her own. Ba dan saboda kuma ba, saboda ta gyara case ɗinta.
Ai ga duka ga
lambobin su.
Ibrahim.
Da ta ɗauki case ɗin ta kai EFCC. EFCC suka ce sai na kawo Alhaji Garba. Suka bani sati 2 na farko ban gan shi ba, na biyu ban gan shi ba, na uku Allah Ubangiji ya sa na kama shi na kama EFCC. Na kama shi na kai shi police na anguwan Sunusi.
Ibrahim.
Da na kai shi a police station na anguwan Sunusi, EFCC suka zo suka ɗauke shi, suka tafi da shi wajen su. Suka je ya admitin cewa lalle lalle kuɗi yana hannun shi, ta ba shi kuɗi babu ko shi a hannuna. To duk inda ta je, saboda ita abin da take so ta yi, ta yaya ta sunana, ta ɓata min suna, don saboda ta san ni wane ne a cikin jama'a, amma ni babu kuɗin ta a hannuna.
Ibrahim.
Idan baka yarda da wannan magana baka kira EFCC na Kaduna, za su baka report ɗaya.
Ibrahim.
Ina jin ka.
Yanzu da muka kira ka.
Eh.
Mun fara faɗa maka ƙorafin da mama ta kawo dalla-dalla yadda ta faɗa mana, haka ne?
To ai kun ki bani chance in gaya muku nawa dalla dalla.
Lokacin da na barka fa ka yi maganan nan, ka kai har inda ka faɗa mana cewa mama ba kai ta ba mu kuɗi ba. Mun zo daidai gaban da ya kamata in tambayi mama ne ta faɗa cewa yanda ta faɗa mana cewa kai ta ba kuɗi. Ka fahimta? Sannan Malam Ibrahim, da nake faɗa maka ƙorafin mama a yanda mama ta faɗa mana. Kai da kanka yanzu ka tabbatar mana cewa lokacin da mama ta kai EFCC, da EFCC suka tashi kai suka nema.
Kwarai da gaske.
Yanzu dan mun neme ka mun yi laifi?
Bai laifi ba.
Da muka neme ka Malam Ibrahim mun yi laifi?
Shi ne na ce ba ku yi laifi ba, ina jin ka.
To kaga in dai ba mu yi laifi ba, ya kamata ka saurare mu, mu ma kai abin da ya dace saboda a fitar mama da kuɗinta.
To ina jin ka.
Malam Ibrahim, ka san duk ta inda aka hauta nan ake sauka.
Wannan haka yake tabbas.
Ko da a ce mama misali ba kai ta ba kuɗi ba. Kai tun da kai ka haɗa mama da mutanen nan, kai mai shiga ka fita ne ka nemo mama kuɗinta.
Abin da ƙannan shi suka gaya mishi kenan.
Mama, ki shiru. Malam Ibrahim.
Na'am.
Yaushe za mu baka ka kawo ka je kai ka san mutanen nan, ka je ka san yadda za a fito mama kuɗinta.
To wannan abu yana hannun EFCC yanzu, ita kuma ta sani. Kuma na kama Alhaji Garba na kai ma EFCC.
Mama gashi
ya yi admitting akan cewan kuɗi yana hannun shi.
Da ka kama shi ka kai ma EFCC, yanzu gashi an kira ka an faɗa maka halin da ake ciki, za ka iya koma ka neme shi a hannun EFCC in dai ka kai shi gurin EFCC.
To ita ta san an kai shi ai, saboda za ta gaya muku kwana nawa ya a hannunsu.
Malam Ibrahim.
Zan iya komawa in tambaye su in ce ina Alhaji Garba.
Malam Ibrahim, ga mama a nan ta faɗa mana cewa ita bata gan shi ba kuma bata ji komai daga wurin EFCC ba mama.
A gaban sarki ma na faɗa wannan magana.
Za ta kwanta, daina wani maganar sarki. Ita za ta kwanta a gida ne.
Bane sarki ba ubanmu ba ne, ba mu je ba.
Su bincika ba.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Gurin ku ta zo yanzu.
Malam Ibrahim.
Ina jin ka.
Yaushe za mu baka mu kira ka ka gaya mana matakin da za ka ɗauka akan abin nan? A ba mu kuɗinta.
Ranar Monday zan je EFCC in tambaye su me ake ciki.
Ranar Monday za mu kira ka mu karɓi kuɗin mama ne?
Ba ni ban ce zan baka kuɗi ba, saboda kuɗi baya hannuna, kuɗi yana hannun Alhaji Garba.
To mama ma a nan gata a zaune, ya ka ji Ibrahim. Mama gata a nan a zaune ta faɗa mana cewa ta ma janye magana na EFCC.
Na'am?
Ta janye magana a EFCC, ka san da haka?
Yau Ba ta janye ba. Idan za ta janye case a EFCC, ni ba za a neme ni ba a janye dan saboda me? Effort ɗin da ne miki na kama Alhaji Garba. Yanzu idan ta je ta janye aikin, yaya suka yi da magana Alhaji Garba ɗin da yana
Lokacin da aka kama shi Garba, an nemi mama ne?
Kwarai da gaske an neme ta, ta kuma sani.
Ga mama a nan a zaune da ran Allah, ta ce mana ba a neme ta ba tun da ta kai wannan korafin, ba wanda ya nemi mama.
Ai ba dole bane ta gaya muku gaskiya tunda tana ba dole bane ta gaya muku gaskiya.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Yanzu ni duk abin da za ku gaya min yanzu.
Malam Ibrahim.
Ranar Monday mun yi magana da su, na tabbatar da cewa eh, ta janye. To me procedure na janye abu bayan ka suspect a hannunku? Ni ba za ku kira ni ku gaya min cewa wannan matan ta janye kara ba, kuma ga position din da ake ciki. Yanzu ta je ta janye bayan na danka shi hannun EFCC, yanzu kuma ana so a ce sai na ƙara zuwa na nemo shi.
Malam Ibrahim.
Zan nemo shi?
Malam Ibrahim. Za mu baka ranar Monday, kuma ranar Monday muke so ka gaya mana ran da za a ba mama kuɗin ta. Ka je kai duk binciken da za ka yi. Ranar Monday dai za ka gaya mana yaushe za ka ba mama kuɗin ta.
A ni ba ni zan bata ba, yau shi Alhaji Garba zai bata.
Mu ba mu san Alhaji Garba ba, mu kai muka sani. Duk abin da ke tsakaninka da Alhaji Garba tsakaninku ne. Mu yanzu kaga mu kai muka sani. Ka gane? Yanzu yawwa, yanzu ka san
saboda akwai rubutu a hannunta, akwai rubutu a hannunta wanda suke da Alhaji Garba. Akwai evidence.
Malam Ibrahim.
Wanda ya rubuta ya bata akan cewa
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Ina son ku bi wannan abin daki daki.
To.
Yanda kuɗin matan nan zai tafi. Idan kuka saurare ta ne kawai akan cewa wai abin da ta gaya muku shi za ku yi amfani da shi, ana so a forcing dina, it means ba abin ana so a yi ma kowane ɓangare adalci ba kenan.
To ai inda a ce To ai inda a ce na mama kawai za mu saurara da ba za mu kira ka ba, Malam Ibrahim.
ana so a yi mun adalci.
Mun kira ka ne fa kuma muka baka dama har sai da ka mana bayani.
Yau wato, amma kuma ai kuna ɗaura abun a kai na still saboda ba ku yarda da abin da nace ba, abin da
take saboda mama ta baka kuɗi ne shi yasa muka ɗaura a kanka. Yau inda a ce mama bata baka kuɗi To Na yi maka wani bayani, na yi maka wata tambaya, na yi maka wata tambaya a farko a baya.
ba, bata ban kuɗi ba. saboda kuɗin bai cika ba.
Na tambaye ka, muƙaddara ma ba kai ka ba kai mama ta ba kuɗin nan ba, kai ka haɗa ta da mutanen nan.
Na'am.
Ka kuma yadda da hakan?
Na yadda ni na haɗa ta, amma kuma ta ba su kuɗin, sa'annan kuma aikin bai yiwu ba, suka je suka rubuta agreement tsakaninsu da waɗannan mutanen.
Kuma shi na ga bakin ki na motsi. Kin kira shi ne a baya?
Na kira shi kafin wannan lokacin, sati 3 da suka wuce. Na yi mishi bayani.
Yana nan a rubuce.
Saurara, gashi wacce ta kira ka satin da ya wuce tana magana, saurara.
Na kira shi a sati 3 da ya wuce, dan Hajiya. Muka gaisa, na gaya mishi daga inda nake kira, kuma na gaya mishi korafin da mama ta kawo. Bayan na gama mishi bayani, ya nuna min ai shi ba shi mama ta ba kuɗi ba. Na ce amma kai ka kai mama? Ya ce eh. Na ce to yanzu ka je kai za ka gaya mana ran da ya za a yi kuɗin mama ya dawo. Muka yi haka da shi, ya ce in ba shi wasu kwanaki 2 kafin in kira shi. Bayan kwana 2 da na kira shi, sai ya ce kar in sake neman, so da shi ba ruwan shi da mama, mama ta je ta nemi wannan mutumin ta tambayi kuɗi.
Kaji Malam Ibrahim?
Sai abin da ya faɗi kenan, ji tsoron Allah, da ni da ke za mu mutu, za mu je mu tsaya a gaban Allah. Idan da ganin kina wannan wurin, akwai ranar mutuwa wallahi.
Ina da record duka abin da muka yi da shi.
To ɗaya kika kira ni. In kina da
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Kira ni, ni har sai da na kira ki ba ma kike ɗaukan wani kika samu busy, daga nan ba wanda ya kare kira na sai yau.
Malam Ibrahim.
Ina jin ka.
Yanzu za mu ba ta lokaci, za ta fita waje, za ta ɗauko wayanta, sai mu buga recording na magananka da kai da ita, sai mu saurara.
Fitar da recording ɗin aka ji ni ba ta kare kira na ba tun daga wannan ranar, kuma ga abin da na gaya.
Kenan yanzu bari mu buga magananku da kai da Momi Police wanda ta kira Eh.
ka. Buga. Buga.
Momi Police, ɗauko waya ki samar mana da wannan record ɗin ready. In za a gyara. In za a gyara.
Aka ce rubuta inda ta kare kira na, na gaya mata kaza kaza da sauransu.
To yanzu dai ai record baya ƙarya ko Malam Ibrahim?
Baya ƙarya, duk za ku ji da kunnen.
Bari a buga.
Za ku ji da kunnen.
Kuma ana bugawa za mu kira ka insha Allah.
Ba matsala.
Mama, ba mama abin magana. A'a. Oh Allah.
Na'am.
Mama.
Na'am.
Aikin me yake yi kika ce?
Air Force ne, retire Air Force ne.
Me mukamin shi lokacin da yake aikin soja?
Ni ko sajan ne?
Bai yi nisa ba, shekaran shi 15 ne ma fa a gidan sojan. Ai akwai pin number ɗin shi na nan a wurin.
Allah ya ƙara wa babanmu daraja da kariya.
Amin ya rabbi. Amin.
Ya ce duk abin da za ku yi ku dinga samun hujja. Gashi yau hujja za ta yi rana. Na ga wani ya fara cewa yau ɗan hajiya yana so a 'yar ƙure. Ba 'yar ƙure ba ne, gaskiya muke nema. Gaskiya muke nema. Ai dai record bai ƙarya. Za mu saurara, za mu ji. A ba ma babanmu coach abin magana, ga ɗayan Fibi. A ɗayan abin magana. Oh, ina Mama Hadiza? Fibi, za ku ji da
Hajiya, ai ba 'yar ƙura ake a nan ba. A nan tsantsanan gaskiya ne.
Sosai.
Kaga da safen nan an yi haka ai. An yi haka ai.
Sosai.
Da 'yan okada. Da ciyaman. Shi kenan. Ciyaman ya dinga musu, ya ce ba haka aka yi ba. Da aka ɗauko bidiyo aka sa masa.
Aka buga mishi.
Aka buga masa. Ka san kamar ranar da wannan sanatan ya zo nan. Da mai gida yake cewa a'a, a'a, wannan shugaban Senate ga abin da ya faɗa, a'a bai faɗa ba, ai kaza. Mai gida ce a'a, kar a buga bidiyon, ya ce a buga, kar a buga, ana buga kawai. Ya ji wannan maganar da mai gida yake gaya masa haka ɗin ne. Sai na ga yana zazzare ido kamar wanda ya wanke makanta.
Mama Hadiza, ki zo kafin lokacin da za a kawo mana don mu amfani da lokacin mu wani abu.
Na gajiya aiki.
Ya gida?
Alhamdulillah. Yawa, ina magana da Alhaji Hassan Ibrahim ne? Alhaji Ibrahim Alhassan. Na'am, sunana Khadija Muhammad Zayyanu. Amma an fi sani na da Mommy Police.
An fi sanin ki da Momi?
Mommy Police, Mommy Police.
Okay.
Eh, ina kiranka daga nan Abuja, Human Rights Radio and Television, Brekete Family.
Okay.
Eh, akwai korafi ne da aka kawo a kanka. To shi ne dama ka'ida idan aka kawo korafi a kan mutum, ordinary president zai ba da dama a kira wannan mutumin da aka kawo korafi a kan shi domin a ji daga gurin shi. Shine dalilin da ya sa na kira ka a yanzu. Akwai Hajiya Jummai Gagari wanda ta kawo korafi akan maganan bisa da za ka yi ma sirikinta, wanda ta ba da kuɗi a kai kusan naira 766,000, wanda bisan bai samu ba, ya ba ka ba da bisa fake visa ka bata, ba tafiya ba maganan shi, kuma sun ta yi maganan kuɗinta, har yau babu wani labari. To shine da ta kawo korafin aka ce in kira ka in ji daga gurinka. Alhamdulillah.
Ina sauraron program ɗin da kyau, Allah ya kara taimakawa.
Amin ya Allah.
To maganan da ta yi ni kamar hidima ne, saboda ba ni ne aikin ba. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Garba, da ni da ita muka je muka kai kuɗin wajen shi wajen
Ku biyu kuka je gurin?
Da ni da ita da shi mai tafiyan da wani yaron ta, ana ce mashi Masaudi. Muka je muka kai kuɗin tafiya. Ita ta ɗauki kuɗin ta ba shi aka biyar ba. Da kanta, domin sai da ta gan shi kuna ya yi mata bayani, ta yarda da wannan maganar ma kafin ta ɗauka ta ba da kuɗi.
Menene bayanin da ya mata?
Yawwa, kin gane? To bayan nan yana ta ƙoƙarin ya yi, Allah Ubangiji ya ba shi ikon ya yi al'amarin. To daga baya ta ɗauki kes ɗin ta kai EFCC nan Kaduna. To yanzu a haka maganar da ake ya yi maganar kes wanda ba mu san ko nawa ba ne ma Alhaji Garba ya yi da yawa, wanda idan ya gama biyan ta iya kira ta ta ba ta kuɗin.
Na'am, to ka san kamar yadda ka ce kai tare kuka je, kuma ita kai ta sani kafin har ta shiga wannan harkan ta ce za ta je din har maganan tafiyan ya tashi.
Haka ne.
To dama ka'ida idan aka tashi wanda za a nema kai ne, kai kuma kai ka san wanda ka haɗa ma.
Eh, tabbas haka yake. Dama ni za a fara nema ba na saboda kai wasu wata.
Yawwa.
Inda wancan yake.
To dalilin kiran kenan, yanzu yaushe ya ce zai bata kuɗinta?
Yawwa, to ni yanzu kisan yana niyyar.
A'a, Ta ce ta je da kanta, tsaya ka ji. Ta ce ta je EFCC, ta ce tun da aka yi abin ba a kira ta ba, babu wanda ya mata wani magana a kai, don haka ta janye karanta a wannan gurin. Ta kuma ba shine dalilin da yasa ta kawo korafinta nan. Saboda haka yanzu mun kira mu ji yaushe za ta samu kuɗinta.
Yanzu idan abu ya zama haka, a kan kes ɗin da EFCC. In ni za a yi min adalci, ya kamata tun da na miƙa Alhaji Garba zuwa EFCC, mu nemi EFCC ta kawo Alhaji Garba, tun da yanzu ni yana hannun shi. Ba yana hannun su. Ba dan saboda kuma yanzu kuma ni dora min wani nauyi da samo Alhaji Garba akan maganar kuɗinta, gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne a saboda ya yi admitin cewa kuɗi na hannun shi. Wanda ya fara ba da 40,000 naira muka bata, take ba ta so saboda kuɗin da aka bata ya yi kaɗan. Yana tabbatar da wannan 40,000 naira yana hannuna, sannan kuma ya yi claiming 75,000 naira a wurina, wanda na ce mata babu damuwa, saboda ni ba na son rigima, ba na son damuwa. Na ce zan biya da kinga 115,000 kenan. So yanzu idan har tana buƙatar Alhaji Garba, ni na riga na kai shi wajen EFCC.
Ai idan kaga malam, maganan ka kai shi wajen EFCC bai taso ba, kaga sani ne ko yarda ya sa har ta ɗauki abinta ta baka ta yadda.
Ku tafa wa Mummy Police. Kun ji wata sabuwa, Mummy Police gashi kashi. EFCC ma sun karɓi kuɗi a hannun shi wannan Garba yake ko Alhaji Garba, kuma sun ba mama. Mama ta ce ba za ta karɓa ba saboda 40,000 ya yi kaɗan. Ana maganin 700,000, an kawo 40,000 ana ba mama. Haka ne mama, an baki? Ba ta abin magana. Dakata. Yawwa, to. Ba ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ibrahim ɗin Alasan shi ya kawo 40,000 a gidan ƙanin babana ya same ni. Da shi da ƙanin shi Jibrin. Ya kawo 40,000, ya ja ni ma gefe ɗakin yara, ƙanin babana wanda ya rasu ya bari. Sai ya ce min, "Anti Jummai," na ce, "Na'am." "Ga wannan, Alhaji Ibrahim ya ce a kawo a baki 40,000." Sai na ce ba zan karɓa ba.
Kun ji ko?
Na ce ba zan karɓa ba. Ya ce ki yi haƙuri ki karɓa a hankali a hankali sai mu ringa matsan shi. Na ce ba zan karɓa ba. Jali na ne, ka san komai cikin gidana, har uwar ɗaka na ba inda baka shiga. Ka sani ba zan karɓa
To kun gan aka yi bincike, kila ma akwai wani zare cikin naɗi. Ban san ko an gane me nake nufi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kilu za ta jawo ba. A bani abin magana, ƙara kiran shi ba za mu yi. A to, shi za mu sake kira yanzu. A. An bar shi Ibrahim za mu sake kira. Inda dama mun yi alkawari za mu kira shi.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, Malam Ibrahim, kamar yadda muka alkawarta za mu sake kiranka.
Na'am.
Mun saurari shi wannan bayanin da kuka yi da kai da ita Momi Police lokacin da ta kira ka. Yawwa, kuma a bayanin kamar yadda Momi Police ta faɗa mana cewa ta yi waya da kai har ka ce za ka koma EFCC, bayan mun maka maganan yaushe za ka je EFCC, ka ce mana ranar Monday za ka je. Momi Police ta sa baki ta ce ai ma sun yi magana da kai akan maganan za ka je EFCC. Kuma gashi mun saurara a cikin mun ji hakan. Ka yi mata magana cewa za ka je EFCC, in dai za a maka adalci sai ka je EFCC ka ji. Sannan kuma akwai ma wata da ta taso. Akwai kuɗi da ka kawo ka zo ka samu mama ka ba ta naira 40,000 a cikin maganar da ka yi. Ka ce wa mama ga kuɗin za ku dinga karɓan kuɗi a hankali a hankali a gurin shi Alhaji Garba ka karɓo wannan 40,000 ɗin. Haka aka yi?
Ƙwarai da gaske.
To yanzu fi sabilillahi maganar da ake ta 700,000 sai ka kawo 40,000 kana ba mama.
Ka kawo nan. Bari ni ma in yi magana.
To ina jin ka.
Ita police ta ce ta kira ni su biyu. Da muka yi wannan maganar da muka yi da ita ni na farko kenan. Ni da ne mata alƙawarin zan je in karɓi kuɗi in bayar. Maganar 40,000 da ake yi, Ni ba ni na ce ma Alhaji Garba ya bada 40,000 ba. Abu na biyu, akwai wanda ta sa a gaba wanda yake ƙoƙarin ya bi Alhaji Garba domin a samu mafita akan wannan al'amarin. Aka turo kuɗin nan, ya ce zai turo kuɗi, kira na aka yi aka ce za a turo kuɗi a account ɗina. Na ce to shi kenan, ba ma san ko nawa bane, sai da aka turo sai na ga 40,000. Sai na je na same ta na ce kin ji kin ji, ban je da kowa ba, daga ni sai ita a cikin gidanta. Lokacin da muka je gidan take magana da ni da kaina, mun je ne kawai mun mata gaisuwa saboda an yi rasuwa a gidan.
To yanzu bari maka
Na same ta. Eh, to ina zuwa mana.
To ina jin ka.
Na same ta na ce ga 40,000 Alhaji Garba ya turo, ai ni dan sako ne. Tace ita ba za ta karɓi 40,000 ba, ya mata kaɗan. Na ce to shi kenan, in kai ne za ka karɓa. Nace gaskiya ba zan karɓa ba saboda ya yawa, a least a samu naira 100,000 ko 200,000 sai a roƙe ki fara ansa, daga nan kuma a san yaya za a yi ki. Ta ce to saboda haka ba za ta karɓa ba. Ta ce to shi kenan, babu damuwa. Kuma aka kira Alhaji Garba aka gaya mushi cewa gashi wannan matan ba ta karɓi kaza ba, yaya za a yi? A wannan lokacin da ta ga ana ɓata mata lokaci shine ta tafi EFCC. Maganar EFCC kuma da take yi, take tari ta janye. A ni da na gaya ma police cewa zan je EFCC, za ta kira ni after 2 days. Shagargari na tafi EFCC, na je na same su, muka yi magana da su baki da baki, suka gaya min wannan case yana nan ba a janye shi ba. Tun daga wannan ranar babu wanda ya kira na sai yanzu kira ni. Wallahi tallahi duk abin da nake bana jin shakkan dan adam, Ubangiji na nake roƙo, saboda na san akwai ranar da zamu tsaya. Yau ko cinye kuɗin matan nan nayi kawai ko an san mata kuɗin matan da ba na san cewa wallahi ba zan iya in har ni na karɓi kuɗin ta.
Malam Ibrahim.
Wannan shine maganan gaskiya.
Malam Ibrahim.
Abin da za ku yi da abin da za ka yi, kamar yadda aka kuka nuna cewa kuna bin diddigi ne don saboda kusan gaskiya, wallahi tallahi ku ne diddigi ku nemi gaskiyan wannan kisan. Idan ba haka ba wannan matan za ta yi sinkin ɗinku akan abin da ba shi ake ciki ba.
Malam Ibrahim.
Shine magana na gaskiya wannan.
Malam Ibrahim. Wannan baiwar Allah tana nan tun cikin azumi. Kai kanka tun yaushe aka kira ka? Da ba mu bincike binciken da za mu yi ba. Sannan kuma Allah ya mamomi police albarka, a cikin bayananta da ta yi wurin gabatar da kanta da sauransu, sai da ta faɗa maka wani magana wanda shi ne ma kusan muhimmin maganan da na ji daɗi a cikin maganganun da ta gaya maka, cewa ordinary president ya sa mi bincike sannan kuma mu ji daga gare ka.
Wani ne mata bayani.
To.
Kuma ban yi denying ba.
Malam Ibrahim, yaushe zaka ba yaushe zaka nemi kuɗin mama ka bata?
Ba ni zan nemi kuɗin ta bai, zan nemi Alhaji Garba ya biya ta kuɗin ta, kuma ba zan je gidan shi neme shi bane, zan je wajen EFCC inda ne handling din shi, in ji me yake tafiya a wajen EFCC. Domin ni ba zan dora ma kaina biyan kuɗin ta ba saboda ni ba ta bani kuɗi ba, ta san wanda ta ba. Ku tambaye ta duka record ɗin abubuwan da suka rubuta tsakaninta da Alhaji Garba. Mu bi hanya mafi sauƙi wanda za ta samu kuɗin ta. Bi hanya mafi sauƙi wanda za saboda duk ta sani step by step abin da ake bi akan wannan al'amarin. Yanzu ta zo ta dawo da case ɗin baya ne, in sarrafa ta tayar da case ɗin inda aka tsaya.
To Yanzu ina zuwa.
Ta zo ta dawo da case ɗin baya.
Bari ka ji, bari in maka wani misali. Mama ta ɗauki case ɗinta ta je ta kai EFCC. Sanda ka karɓi naira 40,000 ma mama bata sani ba, zuwa kai ka zo ka bata. Kaga ma'ana kenan mama ba bata san masaniya na komai da yake tafiya a EFCC ba, sunan dai ta je ta kai case ne.
A'a, ba wanda ya kai kuɗi EFCC. Tun kafin ta kai case EFCC Alhaji Garba ya bada wannan naira 40,000.
In ji kuma wata magana ta dawo baya. Bayan ga record kuma ga magana. Kai.
A cikin magana na ni na ce EFCC sun bani 40,000 na kawo.
Ka ce lokacin da ka kama shi aka kai shi EFCC ka karɓi 40,000 ka zo ka samu mama ka bata.
Tun kafin a kama shi aka karɓi 40,000, kai playing din record din da kyau, ko ba yanzu ba ka ji da kyau. Ni ban yi maganar EFCC sun bani 40,000 na zo na kawo mata ba. Ban yi wannan magana ba ko da kwayan zarra.
Malam Ibrahim, kamar yadda na gaya maka a baya, kana ji?
Ba yanzu ba.
Malam Ibrahim, kamar yadda na faɗa maka a baya, kai muka sani da kuɗin mama, kuma kai za mu kira ranar Monday ka faɗa mana duk yadda za ku je ku yi da shi Alhaji Garba, tsakaninka da shi ne. Amma yanzu dai kai muka sani da kuɗin mama, kuma ranar Litinin kai za mu kira mu tambaye ka kuɗin mama.
Wannan Hukuman da na kama shi na kai shi su a banza suke zaune kenan, abin da suka yi ba haka bane.
Wannan da kai da su ne, ai mu ba mu san su ba.
Ita da su dai, saboda ai ba ni da kai ba, ita ta kai. Ita ta kai. Ta ce kuna magana kuna yin adalci ne.
Yanzu
To ya kamata ni ma ku yin adalci akan irin maganganun da kuke yi gaskiya. Yi mun adalci. Shine magana.
Malam Ibrahim, ran Litinin za mu kira ka, za ka gaya mana abin da ake ciki da kuma yaushe za a ba mama kuɗinta.
Yawwa, to kaga da abin da EFCC suka gaya min da yadda suka shine zan kira ku ne kuma in gaya muku.
Abin da ya dace fa shi zami. Abin da ya dace shi zami. Kuma yanzu mama ba ita kaɗai take aikin nan ba, tare da 'ya'yanta ne da kuma dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya baki ɗaya, kuma sai an baki kuɗinki. Haba. Haba. Ya isa mama, ya isa, ki je kawai ki zauna.